أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da farin cikin sake ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci, wato a cikin shirinmu mai tarin albarka na Ɗan Gatan Allah, wanda yake zuwa muku a irin wannan lokaci ɗin daga cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato ta Alwilaya. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, tare da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfanar da mu da ku daga cikin karatuttukan da ake karantar da mu a cikin wannan fili namu mai tarin albarka. To kamar yadda kuka sani, kamar ko da yaushe, ko na ce kamar kullum, watan babban bakon namu wanda yake karantar da mu a cikin wannan fili namu mai tarin albarka, watan a Sheikh Muhammad Ibrahim Awwal, wanda cikin lutufin Allah Subhanahu wa Ta'ala da yassarewarsa ya samu daman karasowa cikin filin namu. Yanzu haka muna tare da shi. Haka makalla, muna yi muku barka da karasowa.
Barka da warhaka.
Barkan ku dai da hanya. To masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, yanzu za mu shiga kai tsaye cikin shiri ɗin, amma kafin nan za mu so idan kun kasance tare da mu a wancan zaman namu da yaka gabata, za ku ga malam ya fara tattaunawa ne, ko na ce muna cikin wannan maudu'in namu na hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi gurin ƙarfafa ko gurin inganta tattalin arzikin musulmi da musulunci bayan kafa daularsa a garin Madina, wanda malam ya raba mana shi wannan hanyoyi ɗin guda biyu. Ya ce akwai am, wato wanda ya haɗa shi kansa hanyoyin neman inganta arziki ɗin da wasu hanyoyi na inganta rayuwar su musulmai, misali karantarwa da sauransu. Akwai kuma hanyoyi da manzon Allah ya kabi kawai na su hanyoyi ne wanda zai kuɓutar da al'ummar musulmi kuma ya inganta shi tattalin arzikin nasu, watan khas. Sannan malam ya ci gaba da mana magana akan shi wannan maudu'i na am din, wanda ya ba da misali akan gina masallacin manzo sallallahu alaihi wa sallam da abin da ya faru da dalilin shi gina wannan masallaci din, tare da kuma cewa ko nuna ma al'ummar musulmi cewa shi limamin masallaci me ya kamata ya kasance. Ya raba mana limami gida uku: akwai limamin jam'i, akwai na juma'a, akwai na jami'a, wanda malam ya ce ya kamata a samu duk limami wanda ya haɗa su waɗannan guda uku ne, wato shi limami na jam'i ne, kuma na juma'a, sannan kuma na jami'a. Sannan kuma malam ya ƙara nuna mana cewa akwai wasu siffofi biyu wanda ya kamata limami shi na jami'a ɗin ya ƙara haɗawa, wato shine ya kasance na mutane sannan kuma don mutane. To muna cikin waɗannan bayani ne akan yaya limami zai zamto na mutane, sai zanto lokacin ya mana halinsa insha Allah. A nan ne malam yau zai ɗaura mana daga yadda ya tsaya insha Allah. To akramakallah, muna fatan za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da jin shi wannan maudu'i mai ƙayatarwa insha Allah.
Insha Allah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وعلى
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا نبي الرحمة، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك يا سيد الأمة، السلام عليك يا أبا القاسم، يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله، يا وجيها عند الله اشفع لأمتك عند الله. Yan uwana ga baki ɗaya, tare da Babban malamin namu Malam Yahya, muna taya junanmu baki ɗaya, kuma banda cewa muna taya su murna, kuma muna taya su, muna yi musu sallama irin ta addinin musulunci.
Ta addinin musulunci. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama na kasancewa tare da 'yan uwanmu masu kallon mu da sauraro a daidai irin wannan lokaci, kuma muna taya su murna da maulidin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu soyayyar shi fiye da yadda muke da ita, kuma ya ba mu ceton shi insha Allahu ranar tashin kiyama, ya sa mu zamo daga cikin ƙalƙashin wannan daula tashi wanda suka bi shi haƙiƙanin bi, suka saurara ma maganganun shi kuma suka aikata.
Na'am, ilahi.
Insha Allah muna fata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu irin wannan baiwa kamar da yake ba mu, kuma bai gaji ba, kullum yana mu lutfin shi da Rahman shi da taimakon shi a kowane lokaci.
Na'am.
Kamar yadda kuka yi bayani sosai Malam Yahya, haka ne. Wannan bayani da muka ɗauko shi, muna so ne mu yi bayani akan hanyoyin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bi don ya inganta tattalin arziki, kowa ya zamo baya wahala ko kuma kowa ya zamo baya da matsala ta rayuwa. Kawai abin da zai dame su yanzu su inganta kuma ɓangaren mi biyayya su ga Allah subhanahu wa ta'ala, ibada. Ya zama dai a cikin daula ta musulunci kar wani ya gaza samun abin da zai ci ya sha ya rayu da shi.
Watan da wani ta'abirin za mu iya cewa hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bi domin yaƙan talauci ko kuma koran talauci daga
Na'am. Yaƙan ƙwarai. Ƙwarai, ya korar da talauci daga dukkanin al'umma na musulmi ko kuma har al'ummar da suke rayuwa tare da musulmi su zama ba su da talauci.
al'umma.
Kaga kuma kenan tunda shi ne annabi na wannan al'umma ɗin, shi ne aka fi samun ingantattun hanyoyi wanda ya misalta su ya aikata su domin ya ga ya kore talauci. Ba za ka iya samun ɗan adam ɗin da ya ɗauki matakai irin na manzo ba sallallahu alaihi wa sallam, ko mun ƙwarewar shi kuma cikin iya sanin tattalin arziki, ko mun ƙwarewarsa ba ka iya samu kamar manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ce gabaki ɗaya ba ka iya samu kamar annabawa.
Alaihi wasallam.
Shi yasa misalin da muka yi ta badawa, za ka same su tare da su kafin ake aiko su da risala da saƙo daga Allah subhanahu wa ta'ala, sun zamo tare da al'umma duk wani wahala, duk wani tsanani, duk yadda ake juya harkokin kasuwanci, duk yadda ake neman abinci na rayuwa, duk yadda ake wannan wahalhalu na rayuwa tare da su ake yin shi. Su ma suna koya, tare da su ake yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana koya musu fiyayyar koyawa. Saboda mi? Saboda su jagorori ne, za su jagoranci al'umma. Saboda haka kenan ya kamata a ce suna da basira game da abubuwan da zai tunkare su, ko kuma al'ummar da suke tare da ita zai tunkare ta wannan jarabawai. Dole ya kasance suna da masaniya da basira game da duk abin da zai shafi al'ummarsu, ta yadda kafin ma ake shiga irin wannan matsalolin sun riga sun ɗauki matakai. To irin haka ne manzo sallallahu alaihi wa sallam ya fara ɗaukan matakai na ganin cewa ya daƙile duk wani abin da zai zo ya kawo wata tangarɗa cikin tattalin arziki. Tare da cewa tun lokacin da suka koma a Madina da dama sun samu kariyar arziki saboda sun bar arzikinsu, ko mu ce mutanen Makka sun ƙwace musu arziki, sun hana su fito da arzikinsu, sun takura musu sosai ɓangaren tattalin arziki. Sai zama komai nasu, tunda hijira ka kun san da take. Hijira za ka ni sai abin da kake iya ɗauka ga hannunka kawai, wanda shi ma ba zai baka wahala ba, shi za ka riƙe. Komai naka za ka baro. In gona gare ka za ka baro ta, in dabbobi gare ka za ka baro su, in menene gare ka, duk wani abin da ka sani na kaddara mai nauyi dole ka baro shi, sai mara nauyi kawai za ka ɗauko wanda ba zai baka wahala ba. To haka hijira ta kasance, sun yi hijira sun baro komai, amma hatta ma wanda suka so su ɗauko wani abin su ma aka hana su, tunda a ɓoye, musamman irin hijirarsu ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam dukanta sun yi ta a ɓoye ne.
Alaihi wasallam.
Kaga kenan ba yiwuwa su ɗauko wani abu wanda yake zai iya ya ba da alama
Cewa za su bar gari misali.
za su bar gari, ko kuma zai bar wata alama har bisa hanya. Misali irin dabbobi, kaga ba za su iya ɗauko su ba, saboda dabbobi za su iya su yi ƙara ko kuma alamomi wanda za su bari bisa hanya da sauransu. To shi yasa wannan hijira kusan ba abin da suka tafi da shi.
To kenan kaga suna buƙatar su yi gini ne tun daga farko. Gashi kuma ba su azama duk mutanen Madina daga wannan nauyin. Tare da su ake son a assasa su ma su ji daɗin zuwa, don kar ya zamo su ma an takura musu a wannan tafiyar da aka yi. Kaga kenan matakan da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so ya ɗauka suna da ƙwarin gaske sosai. Shi yasa ya fara gina wannan wuri wanda ma'anawi ne, kuma kana ganin shi kamar maddi tunda gini ne za a yi, amma kuma yana alaƙantar da mutum ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda dai muka gani cikin darasin farko yadda Shahidi Muhammad Baqir As-Sadr ya nuna mana cewa bambancin hanyoyin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ko kuma musulunci gabaki ɗaya yake zoma musulmi da shi wurin inganta tattalin arzikinsu sun bambanta da sauran duk wani hanyoyi da mutum ya sani, saboda su hanyoyin musulunci ko kuma koyawa ta musulunci ta inganta tattalin arziki yana alakantar da mutum ne ga Allah subhanahu wataala. Kenan duk yadda aka yi ana koya maka cewa ga yadda mutum zai yi ya gyara tattalin arzikin shi, sai kaga an haɗa shi da Allah ne, tare da ana haɗa shi da Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara da gina masallaci wurin da zai haɗa mutane ga Allah subhanahu wataala.
Na'am.
To yanzu wannan masallaci ya kafu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yake son ya nuna ma mutane hadafin gina masallaci yana da yawa, ba wai kawai a yi jam'i ba kamar da kun yi ishara kan shi, ko kuma juma'a ce a zo a yi sallar juma'a, ko kuma mi na jami'a.
Na'am.
A'a, gaba ɗayan na jami'a ne.
Na'am. Watan kamar mu ce yanzu an riga an kafa masallaci, saura kuma a kafa wannan, saura a kafa su watan masallata wanda suke sallah a cikin masallaci ɗin.
Na'am, masallata yawa, ɗauko tun daga limamin har zuwa waɗanda suke sallah ƙarƙashin liman.
Na'am.
Dole sai kasance duk ababen da ake koyarwa kowa zai ɗauka ne. Amma mafi yawa kamar yadda muka shi yasa ma muka ga bayananmu wani lokaci za gani muna alakantar da su da misali limammai, tare da cewa duka sifofi irin wanda ake faɗa ba wai limammai kaɗai ya kamata su riƙe ba, kowane musulmi wajibi ne ya riƙe wannan sifar, wajibi ne ya koyi wannan sifar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Amma kamar tun da su ne shugabanni al'umma.
Yawwa, su ne manya-manya waɗanda ake gani ake kallo, su ne fuskokin al'umma. Amma kusan kowa za ka same shi, shi ma makiyayi ne, shi ma kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mi mai kiwo ne, kuma tunda mai kiwo ne ma'ana ƙalƙashin shi akwai wanda yake kula da su. Kowane kowa ka samu haka ne. Sai ga mutum taya ka ga shi kadai, amma a ƙalƙashin shi akwai wasu wanda suna koyon wani abu a wurin shi. Taya ma ba dangin shi ba ne, taya ma ba shi ya haife su ba, amma tunda suna ganin shi abin koyi ne, suna kwaikwayon wani abu gare shi, to yanzu ya zama mi makiyayi. Shi yasa ƙadiyar kiwo wannan tana da haɗarin gaske, musamman yanzu waɗanda suke neman su samu mutane cikin irin wurare na social media. Kaga mutum ya samu ƙarƙashin shi akwai mutane da yawa suna bibiya abubuwan da yake saki. Kaga wannan shi kanshi zai ya tabbata yanzu kamar wani malami ne, kamar wani limami ne na wata tafiya, ya kiyaye tunda suna ƙarƙashin shi duk abin da yake saki ya tabbatar da cewa abin da yake saki na ƙwarai ne. Saboda za a tambaye shi, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Za a tambayi mutum, ba wai don yanzu ya zo irin na zamani ne mutum ya tsammanin a'a wannan wani irin tafiya ce wadda babu ita tun zamanin manzo. A'a, shi dai muhimmanci shi shine kana da wasu wanda suke ƙasa gare ka. Shi yasa manzo Allah ya ambace shi da kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne. Sai misalta shi da kiwo na wancan zamanin. Kiwo kuma menene? Zaka kula da wanda suke ƙasa gare ka, za kai ne ke irshadin suka ce musu ku yi kaza ko kar ku yi kaza. Kai ne zaka san kiti ba su wani abu wanda yake na ƙwarai. In kuma ka ba su wani abu na banza, kai ma ka san me zai faruwa. In ka ba su na ƙwarai kuma ka san me zai faruwa. To wannan shugabanci shine ake ce ma wannan kamar kiwo ne. To shi ma irin wannan wanda muke gani kamar kiwo ne. Kamar yadda muke magana akan limami, shi ma kiwo ne. Shi yasa muke ta nuni akan cewa limami ya kamata ya zamo na jami'a ne, ba kawai ya zamo na jami'i kawai ba ko kuma na juma'a. To haka nan su ma wannan sifofin da muka faɗa na limami, in yana son ya zama na jami'a, tunda abin da ake so ya zama na jami'a, ma'ana ya haɗa duka komai.
Ana samun koyarwa wajen shi, kowace irin koyarwa. Ana samun faɗakarwa da jagoranci na sa mutane akan hanya ta daidai a wurin wanda yake limami. Saboda haka kenan ba kawai ya zo ya ba su sallah ba ne ya kama gabansa, ba ruwan shi da matsalolinsu, ba ruwan shi da abin da yake damuwarsu, ba ruwan shi da komai. Kaga wannan ba limami ne wanda ake buƙata a cikin al'umma ba, bai zama na mutane ba kamar yadda muka ishara.
Bai zamto na mutane ba.
To yanzu muna son mu ji kuma menene dan mutane kuma.
Na'am.
Na mutane ma'ana mai saurara musu dukkanin matsalolinsu, yana ƙoƙari ya ji menene yake damuwarsu, shine na mutane. Ya saurara ma matsalolin al'umma. Duk inda wani abu ya faru ya yi ƙoƙari ya zama shine na farko wanda zai san abu, ya zama shine na farko a duk kewaye inda yake. To wannan magana da muke faɗa kamar da muka ishara muna ƙara akkadawa, ba wai kawai sai limami ba fa. Duk wanda yake da shugabanci magidanci ne, ya kamata ya san ababen da ke faruwa a gidan shi. Wannan haka ne. Amma yanzu magana da muke saboda muna ishara akan irin aikin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya aiwatar lokacin da ya gina masallaci, ababen da ya ta nuni yake son ya ishara akan su na muhimmancin masallaci da jagorori na masallaci, ya kamata su zamo su ne farko wurin irin kula da irin wannan sifofin. Ya zamo na mutane, mai sauraron matsalolin al'umma, kar ya ƙosa da jin matsalarsu, kar ya gaji, ya ji me yake damuwarsu. To yanzu baya ga haka, to ya zamo dan al'ummai, ma'ana shi gaba ɗayan shi dan su ne. Farko shi kamata a fara samu mai warware masa matsala, shi ne dan su kenan, ya zama dan al'umma yake. Kai ka ce duk komi nashi dan al'umma ne,
Wato shi mai hidimta ma al'ummarsa ne.
mai hidimta ma al'umma ne, mai ƙoƙarin ya ga ya warware masa matsala ne, daidai gwargwadon yadda ke iya. Ba a ce ba gaba ɗaya sai ya tattara abin da ke gare shi, shi ga nashi iyali wanda yake kula da su, matarsa misali ko matansa ko da 'ya'yansa, kuma ya zamo duk wanda zai zo da matsala kuma shi zai ɗauki wannan matsala, ya ɗauki abun da ke gare shi na dukiya ko wani abu ya biya ma wasu buƙata. Ba lalle ba ne ya zamo ya yi abin da ya fi ƙarfin shi, a'a, ya yi daidai da gwargwadon kulawar shi, ko kuma ya san yadda zai yi ya alaƙantar da wannan matsala ta wanda ya kawo mashi kuka da wanda zai iya warware mashi. Tunda shi a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na limami, wannan yana da wannan ƙudurai, sai in shi ne ya watsi da ita ko ya ɗauka cewa bai da ita. Amma duk limami inda ke da kwai limamai suna da wannan ƙudurai. Daɗa balantana ka ce mai gari, wanda dama shi gaba ɗaya na ce mai gari kenan shi ke da garin.
Na'am. Na'am.
Bai kamata ba a ce kamar mai gari misali wasu matsaloli suna faruwa a cikin garin shi amma bai iya warware su, har ya ɗauka cewa shi yana da ƙaramin ƙudura. Da balantana gwamnoni ko shugaban ƙasa da sauransu, wanda duka wannan shugabanci ne wanda Allah ya ba su, kuma sai ya tambaye su kamar da muka cikin hadisin nan. Dan su ake dole sai sun zamo na jama'a, na jami'a ne kuma na juma'a ne su, kuma na jami'a ne su. Dole su zama na jami'a gaba ɗaya ma, ba ma sai mun faɗi na wancan na jam'i da juma'a ba. A'a, dole su zamo na jami'a ne su. Ma'ana dan wannan ne musamman ku duba wanda ake zaɓa. 'Yan siyasa a zaɓe su, mutane sun zaɓe ku ne dan ku zama nasu, ku zama kuma dan su.
Haka ne.
Duka wannan biyu ana son su zamo, kuma wajibi ne su zamo. Sun zaɓe su ne don su yi haka nan, su zamo na al'umma kuma dan al'umma, ma'ana masu jin matsalolin al'umma kuma masu warware ma al'umma matsalolinsu. To matakin farko wannan shi ne limami dole ya zama yana da wani sifofin. To tunda mun yi bayani akan ya zamo na al'umma, mun ji hadisai da manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ce ayoyi wanda muka yi bayani na alƙur'ani wanda Allah subhanahu wataala ke nuna mu manzo ya kasance haka nan ne, kuma yana son mu ma mu koya mu zama kamar haka nan.
Na'am.
Haka ya zamo kullun damuwar shi, har ya kasance ma yana iya ka same shi tsananin damuwa kamar zai halakar da kanshi. Fala'allaka bakhi'un nafsaka. Mun yi ta karanta wannan ayoyin, har ake ce mishi huwa udhun, tsananin saurare da yake na matsalolin mutane. Duk Allah subhanahu wataala ya faɗa mu wannan. To a yanzu dan al'umman nan menene Misalsalan shi ko kuma menene hadisai in akwai, ko kuma ayoyi wanda ke magana. To mun yi tanadin ayoyi tun da wancan mun yi tanadin hadisai tun da wancan lokacin, mun yi tanadin ayoyi wanda suke magana kan mutum ya zamo na al'umma.
Al'umma.
To yanzu dan al'umma muna iya buɗe littafin Al-Usul min al-Kafi, ta'alif Thiqatul Islam Abi Ja'far Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini Ar-Razi rahmatullahi alai, wanda ya rasu sana shekara kenan ta 328 da 329.
Na'am. Na'am.
Cikin wannan littafin na Alkulaini, shafi kuma ce juz'i na biyu, shafi na 163,
Na'am.
akwai babin da ya zo da shi wanda ko kitabu wanda ya zo da shi, Kitabul Iman wal Kufr. To ƙarƙashin wannan kitab ɗin akwai babi wanda ke cewa al-ihtimam bi umuril muslimin wan nasihati lahum wa naf'ihim.
Na'am.
Wannan babi yana da muhimmanci sosai. Ina daga cikin shi hadisi na farko wanda ya kawo, wanda za mu fara karanta shi, shine wanda ya zo daga Ali bin Ibrahim an abihi an Naufali an Sakuni an Abi Abdullahi alaihi salam قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أصبح لا يهتم بأمور المسلمين فليس بمسلم.
Na'am.
Anan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, wannan hadisi wanda ta yi mun shashin shi cikin kunnuwanmu, wanda ya kasance wanda ya waye gari bai damu da matsalolin al'umma ba, bai damu da matsalolin musulmi ba, asbaha la yahtam bi umuril muslimin, manzo ya ce falaisa bi muslim.
Malamai.
Kaga duk ababen da yake koya mutane bayan kahuwar masallaci, bayan kahuwar daula, sai yake ce ma al'ummar shi duka ku sani da duk wannan matakan su ne zai sa mutane su san cewa kenan matsalar ka matsala ta ce. In da can ina tsammanin ni kawai kaina matsalolina su ne suka dame, in ƙoƙarin in inganta matsalolina, in ƙoƙarin in inganta gidana misali, in wadatar da su da abin da ya kamata da abin da suke da hajar shi, sai ya zamo yanzu aka sanar da ni a'a, ba wannan ne kaɗai matsalata ba, hatta matsalar ɗan uwana musulmi matsalata ce. Shi ya sama har ake zargi na idan zan zo in ci in ƙoshi, maƙaucina bai ce ƙoshi ba. Manzo yana gani na wannan ba musulmi ba ne ni. In har zan zamo ina da maƙauta, ni in ci in ƙoshi, su kuma suna kwana da yunwa, dole ya zamo ina iya taimaka musu duk cikin buƙatar da suke nema, ina iya taimaka musu. Kuma shi musulunci bai son ya taimaka dole sai ka kashe kanka don ka taimaka ma wani, bai ce sai ka kashe kanka ba, daidai gwargwadon yadda kake iyawa. Musulmi da farko suka sha wannan karantarwa daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa muka samu a wancan lokacin tarihi ya nuna sahabbai yadda suke son junansu hatta wurin yaƙi. Kamar yadda muka shaji, mutum zai zo yana shirin mutuwa, a kawo mishi ruwa, shahada ce zai yi, a kawo mishi ruwa ya sha, ya ce a ga dan uwan shi can wurin ya fi shi buƙata. Ka duba ka gani, a kai ma wancan, wancan shi ma ya ce a ga wancan na gaban shi ya fi shi buƙata, a bashi. Saboda sun koya tsananin koya wurin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya koyar da su. Haka ya kamata limami ya kasance yana koyar da waɗanda suke tattare da shi cewa matsalar wane matsalar ku ce, matsalar duk wanda ya shafe wani abu ya shafe shi to na kowa ne. Ba ya zama kowa yana harkokin gaban shi, ba wanda ya damu da wani. Kai wani ma jira yake lil asaf, wani ma bai damu ba, ko fata yake ma wani abu ya faru ga wani, wai kuma sunan shi musulmi. To manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce man asbaha la yahtamu bi umuril muslimin falaysa bi muslim. Me ma'anar wannan hadisi? Muka duba cikin Biharul Anwar juz'i na 71, ga farkon bangon littafin. Cikin juz'i na 71, babu qada'i hajatil mu'minin. Me yake faɗa dangane da wannan hadisin da muka karanta? Yake cewa ma'anar shi man asbaha ay dakhala fi sabah, ya shiga wata safiya, la yahtamu bi umuril muslimin ay la ya'zimu ala alqiyam biha, bai da niyyar ya tashi domin ya ga ya taimaka ma Wannan musulmi gashi ya ji matsalar shi fa, amma bai da niyya.
Na'am. Na'am.
Ka gani, ya ji, ya zama ta yi wannan kadiya da muka faɗi ta farko, al'amarin da muka faɗi na cewa na musulmi ne, ya ji, ya san matsalar, amma me ya abba zai yi ba? Ba zai zama dan musulmi ba, sai ya ƙi tashi domin ya taimaka. La ya azimu alal qiyam biha, bai tashi domin ya ga ya taimaka ma wannan musulmin.
Taimaka. Na'am.
Musulmi na kira yana cewa a taimake ni, ya ji kiran kuma shi bai tashi ya taimaka. Wala yaqumu biha ma al qudrati alaihi, bai tashi tare da cewa kuma yana da ƙudurar yayi haka nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wannan ba musulmi ba ne, kamar da ya faɗa. Ma'anar shi suna cewa in aka duba cikin siha na lugha, asihahu tajul lugha,
Na'am.
yana cewa ahammani, in ka ce ahammani al'amr, wani al'amari ya dame ni, na damu da wani al'amari, ahammani al'amru, al'amari ya dame ni, idza aqlaqaka wa hazanak, in har ya samu mutum damuwa sosai kuma da bakin ciki, wannan shine kenan. Duk lokacin da za a ce mutum ga wata matsala ta musulmi, ya zamo ya damu da wannan matsalai. Me yasa musulmi suka shiga cikin ƙasa? Ya damu, ya shiga cikin bakin ciki. Ta wannan ne zai sa shi da farko kenan bayan wannan bakin cikin ya ga yana iya ya tashi maza ya taimaka. Amma in har bai damu ba, ba wannan taimako da zai yi.
Haka.
Kun ga wannan kenan. Sai yake ba mu kun ma'anar falaisa bi muslim. Me ma'anar shi falaisa bi muslim? Shin ba musulmi ba ne kwata kwata? Shi ne ke cewa ma'anar shi ai kamilul islam, musulunci shi bai kammala ba, yana da ragowa, ba cikakken musulmi ba ne, shi ne ma'anar shi. Duk da cewa ya ce wala yastahiqu hadha al-ism, kai wannan sunan ma kamar bai ma dace da shi ba. A ce ga ɗan uwanka musulmi yana cewa a taimake ni, a taimake ni, ina da matsala kaza,
A taimake ni. Kuma ina da halin da zan taimaka
kana da halin da sai kuma mutum ya kiya. To wannan ba musulmi. Ka riba wa kalma kenan ta musulmi yanzu, inda za mu ɗauke ta mu yi ta yawo da ita mu gani hakikatan inda za a gwada mu ayyukan mutane irin wanda sun shashin wani ɗan uwansu musulmi yana son buƙata, yana son a taimaka mashi, su ƙi taimaka ma. Wannan kalma ta musulunci ba kamata a za ta gare shi ba. Shi yasa za ta kewaya gidaje da dama na wasu wanda suna ganin su musulmi ne, ashe ba musulmi ba ne. Ka duba irin yanayin da ake fama da shi irin wannan lokaci, a wannan lokaci.
a wannan lokacin.
Kamar yadda ko jiyan da na ji labarin wasu daga cikin mata ko 'yan mata waɗanda haɗari ya ritsa da su, ko kuma 'yan ta'adda sun kai musu hari, suka gudu, iyalan suka gudu suka watse, wasu suka ɗauke su a matsayin kamar za su taimaka musu, amma me suka tafi suna yi? Suna cin amana, suna lalata 'ya'yan mutane, iyalan mutane, wanda mutum ya kamata ya sa garan shi cewa wannan fa tana dami ba za ta iya zama kamar ƙaunata ba, ko 'yata, ko matata, ko ma kai dai mutum ne, kuma ba ka rasa wata cikin danginka, tunda mata suka haife ka, ba ka rasa wasu cikin danginka wadda ka san darajarsu, ba ka misalta wannan yadda ka samu ko kuma matar da ka ceto tana ganin ta aminta, ta samu wuri mai aminci, amma kuma ka koma kana takura mata. Misali, ka duba musulmi yadda suke nema a taimaka musu duk lokacin da suka shiga cikin buƙata, amma sai su faɗa mafi yawan mutane ba wanda za su taimaka musu ne ba.
Na'am, to akramakallah, za mu ɗan je mu ɗan numfasa, idan mu dawo sai ku ɗaura insha Allah.
To
To jama'a masu kallon mu masu girma da daraja, muna fatan ba za ku gusa ko ina ba. Za mu je hutun rabin lokaci, da fata za ku dakace mu insha Allah. To alhamdulillah, masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata ba za ku gusa ko ina ba, za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka insha Allah. To akramakallah, kun kasance kuna mana sharhi na shi wannan hadisi na biyu, sai ya zamto kuma mun ɗan tafi mu huta, muna fata za mu ci gaba da aiki insha Allah.
na'am, na'am, insha Allah. To insha Allah haka ne. Bayanin da muka ɗauko shine game da cewa da yawa daga cikin wasu mutane, dalilin in aka kira su cewa ga musulmi yana son taimako, ko musulmin da kansa zai ce ku taimaka mini, ku agaza mini, amma za ga sun juya mishi baya, ko kuma su kama shi da sunan za su taimaka mishi amma su cutata mishi. Irin abin da yake faruwa wanda gashi na misalsalai, Wanda ya san haka, haka ya sa da dama yanzu mutane ba su cikin aminci, ba su cikin kwanciyar hankali. Ka duba yanzu yadda karatu ake magana na jami'a, da yawa daga cikin mata suna tsoron su tafi makaranta saboda akwai yiwuwar a kai musu hari, a kwashe su, a sace su. Wannan yana sa suna jin tsoro, ba za su tafi ba za su, kuma alhali waɗanda suke kai harin nan musulmi ne wai, kuma nema suke wai su isar da saƙon musulunci, suke taɓarɓarar da karatun yara, suke taɓarɓarar da rayuwa ta 'ya'ya mata, wanda wannan yana nuna gaba ɗayan su da musulunci yayi nan su sun yi can wurin.
Sun yi hannun riga.
Wannan ba musulunci ba ne. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana so mu koyi cewa in dai mu musulmi ne, to ɗan uwan musulmi ne, yadda muke jin ɗan uwanmu na jini ɗan uwa ne, to shi ɗan uwa na musulunci har ma ya fi wannan, ya fi wannan. Dole
Kamar yadda ya ba mu misali a aikace tsakanin 'yan Makka da Madina da Muhajirun da Ansar.
Yawwa sosai, wanda wannan matakin shi ma zai zo nan gaba. Ɗaya daga cikin matakin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara ɗauka kenan domin ya ga ya inganta tattalin arziki da kuma sauran buƙatu na al'umma.
Na'am.
To kaga wannan kenan. Idawa hadisin inda ke cewa ai kamilul islam wala yastahiqqu hadha al-ism, musulmin da za a ce taimaka amma ba zai taimaka ba, to wannan sunan musulunci bai cancanta gare shi ba. Sannan yake cewa wa in kana al-murad adam al-ihtimam bi shay'in min umurihim la yab'udu salb al-ismi haqiqatan li'anna min jumlatiha i'anatu al-imami wa nusratihi wa mutaba'atihi. Yake cewa ko da yake kusan ma kwata-kwata ya kamata ma ka jaye sunan musulunci daga gare shi, wanda yake da ikon ya taimaka bai taimaka musulmi ba ta kowace hanya, abin da zai rayu da shi, mafaka yake nema, matsala ke gare shi ta rayuwar duniya wadda take damuwar shi, mutum bai iya taimaka, kuma yana da ƙoƙari, yana da halin da zai taimaka ma wannan. Da muna maganar wanda yake da hali, kuma da dama mutum bai rasa hali. Ka duba musulunci yake yadda ke son mu zamo muna kama junanmu na musulunci. Har a cikin watan Ramadana yan azumi me yake cewa? In dabino gare ka guda ɗaya, ka ɓara biyu ka ba ɗan uwanka.
In ma ba dabino ko da ruwan sanyi ne.
To ko da ruwa ne ka ɗauka ka bashi. Ka duba yadda ke son ya nuna mu cewa lallai tare muke wuri guda. Kenan matsalar da ke ga ɗan uwana duk yadda aka ya kamata ta zama matsalata, ta zama matsalata. Kare ya ɗauki ta kai ai matsalar ce, sai ma an koma ina mashi dariya. Kamar da wasu ɗabi'a ta lalace har ma za ga mutum yana jin daɗi yana farin ciki da cewa wata matsala ta samu wani. Wannan ba musulunci ba ne. To kaga matakin farko wanda zai taimaka ma tattalin arzikin al'umma shine dole sai sun san cewa su ƴan uwan juna ne. Dole su san cewa musulunci yana kallon su a matsayin wanda dole su taimaka ma ƴan uwansu. Dole ne, in ba haka nan ba to mutum yana fita daga musulunci. Kada ya ɗauki kanshi wai har yanzu shi musulmi ne. Yake cewa wannan yana nuna cewa rashin ihtimamin shi, rashin damuwar shi da ya taimaka cikin al'amuran ƴan uwan shi musulmi, wannan kusan yana nuna cewa kwata-kwata shi ba ma musulmi ba ne. Shi yasa ma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan falaisa bi muslim. Wannan kenan ya ce saboda ya kamata ya zamo li'anna min jumlatiha i'anatul Imam, taimaka ma Imam. Dole mutum wanda yake duk wanda suke ƙasa ga Imam, imamai, ma'amumai kenan, wanda yake ma'amumi wanda ake jagoranta, dole ya zama yana taimaka ma Imam ta hanyar ya ji matsala ta wani ɗan uwan shi musulmi, ya sanar da jagora, kuma shi ma ya kama cikin taimakawa a warware ma wannan ɗan uwan. Kenan dukkan afradin musulunci, dukkan ɗaiɗaikun mutanen musulunci dole su zama sun damu da matsalolin junansu. Matakin farko kenan. Hakan zai taimaka ma Imam, limami. Ka kenan waga magana da muke faɗa ba wa kawai liman kawai ba. Cikin sharhin nan da Allama Al-Majlisi yayi bayani cikin juz'i na 71 Biharul Anwar, ga abin da yake faɗa. Yake cewa dole ana nufin kowane ɗaiɗaikun musulmi su zamo sun damu da matsalar 'yan uwansu. Hakan shi zai sa su ma idan suna da matsala za ta zama matsalar 'yan uwansu musulmi. Haka nan ne rayuwa take. Sai zama kwata-kwata ba za a taɓa samun kenan mutum musulmi ya shiga cikin matsala ba.
Haka ne.
Shi addinin musulunci haka yake so, so yake rayuwar musulmi ta zamo 100% ba ta cikin matsala. Hakan ga da ya tsara kenan 100% babu matsala kenan. Tunda yau na waye gari da matsala, sai ka zo ka warware mini. Kai kenan matsalar da ta zo har ta fara kama ni, aka zo aka ɗauke ta, ba a bari na rayu da ita ba, ba a bari na sha wahala cikin wannan matsalar ba. Kaga kenan kawo ban sha wahalar ta ba ko? An warware mana ita.
Gaskiya ne.
Gobe kuma ta yiwu ku ne za ku shiga cikin matsala, ni ma kuma ban bari ku shiga cikin wannan matsalar, tunda ni ma an yi katari yanzu ba ni da matsala da za ta hana ni in taimaka muku, zan shi in taimaka. Shikenan sai zama da ni da ku kullum duk lokacin da wani matsala sai dai an yi katari cikin mu bi gaba ɗaya wannan matsala ta shafe mu. Shi yasa akwai wasu musulmi ƴan uwanmu kuma su kuma za su taimaka musu ba. Haka nan ne ake. Shi yasa musulmi sai zama 100% cikin rayuwarsu ba su da matsala, saboda duk lokacin da matsala ta taso za su warware ma junansu. To wannan shine hadafin musulunci. Shi yasa wannan hadisi kamar da makaranta yake cewa man asbaha la yahtamu bi umuril muslimin falaysa bi muslim. Sai hadisi na gaba yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ansakun nasi nasakan ansahuhum jiban.
Alaihi wasallam.
Mafi ibadar mutane, mafi ibada, mutum yana so ya zama, in fa yana so ya zama kamar da wancan hadisin ma, in mutum yana so ya zama ya tabbata shi musulmi ne, to hakan ake so gare shi, kar ya waye gari dan uwan shi na musulmi bai taimaka mashi. To wannan hadisin ma haka nan ne, wanda yake son ya zamo ya fi kowa ibada, ya fi kowa kusanci a wurin Allah, yana son haka, to an sahahum jiban, dole ya fi su zama tsanani cikin ibada, kamar ibada ya zama ya fi su zama tsanani cikin amana. Jib, asalin jib zuciya, sadr ko qalb shine ma'ana jib, wanda shine aka sama da sunan aljihu,
Aljihu, na'am.
amma asalin shi zuciya da qalb. Kenan wanda zuciyar shi tafi zama ingantatta, wanda duk amanar da ta zo zai iya riƙe amana, kuma duk wanda ya ji bai da lafiya, bai da abin da zai ce rayuwa, bai da kaza, bai da kaza, saboda zuciyar shi mai kyau ce, me zai yi? Da sauri zai taimaka mishi.
Zai taimaka.
Kai zai iya sayar da abin da ke gare shi domin ya ga ɗan uwan shi musulmi ya fita cikin matsala. Wannan shine musulmi. Amma ba wai tsananin bai damu da musulmin ba ma, ba zai taimaka mishi ba, kuma ba zai sanar da wasu su taimaka mishi ba, sai ma ya koma yana jin daɗi cikin, ko kuma idan dama ta samu shi ma zai ƙara mishi ma matsala cikin matsala. Tara irai da muka faɗa, wanda suke neman mafaka sun gudu sun zo wajen mutum, kuma ya zo ya cutata musu, kaga wannan ya ƙara musu matsala ne a cikin matsala. Kai da musulmi ya zo ka warware mashi matsalar shi sai ka ƙara, kuma jira kake yi nan gaba Allah subhanahu wataala ya kalle ka da rahama shi da lutfin shi. Kaga wannan ba'idi ne sosai daga Allah subhanahu wataala, ba zai yi mutum haka nan ba, saboda mutum ya nuna shi ba ma musulmi ba ne na hakika. Wannan hadisin kenan. Sai ci gaban shi yake cewa wa aslamuhum qalban li jami'il muslimin.
Na'am.
Dole kuma ya zamo zuciyar shi tafi zama amintatta ga dukkanin musulmi. Kenan duk lokacin da wata matsala ta zo ga musulmi, shine farkon da zai taimaka wa musulmi. Wannan hakika ba ƙaramin magana ba ce sosai inda za mu lura da ita. Hadisi na gaba, saboda hadisan suna da yawa, yana da kyau mu san cewa matakin da ake son mu ɗauka wurin mu ga mun taimaka ma junanmu, matsalolin tattalin arziki sun warware, dole dole sai mun zamo ya junanmu ya junanmu, muna taimaka ma junanmu.
Na'am.
Wannan shine abin da musulunci ya gina mu akan shi. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ce hadisin da za mu kawo na yanzu daga Aba Abdullah, yana cewa sami'tu wani an Sufyan, yana cewa sami'tu Aba Abdullah alaihi salam yaqul alayka bin nushi lillah, alayka bin nushi lillah fi khalqihi falan talqahu bi'amalin afdala minhu.
Bin nusih.
In ji Aba Abdullah yana cewa, al-Imam Sadiq kenan, yana cewa alayka bin nush, idan wani ɗan uwanka ya shiga cikin matsala, kai mai nasiha, ka sanar da shi hanyar da zai bi ya warware, Kamar yadda muka faɗa, wani lokacin ta yi ban da komai abin da zan ba mutum. Wani lokacin ta yi ma matsalai wata irin matsala ce ta alkhairi. Tunda ai jarabawa ta Allah subhanahu wataala ba lallai ne ya zama rishi shine kaɗai jarabawa ba.
Na'am.
Wani lokacin ta yi ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya ba mutum. To a nan ma in na lura cewa yana buƙatar nasiha, in mai nasiha. Saboda addinu an nasiha.
An-nasiha.
Addinin musulunci taimako yake so ta wani kowane ɓangare, ko da ta nasiha ce, ko da ta shawara ce. Kaga mutum ya ɗauki wani mataki wanda zai ɓace, wanda zai halaka, to ka ba shi shawara. Kamar yanzu zan bani misali a yanzu. Wani bawan Allah wanda wannan wani abu ne wanda ya faru ga wani, yana da 'ya'yayen shi guda uku da matan shi, suna rayuwarsu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya arzita shi da samun arziki, kasuwar shi ta buɗe, arziki ya shigo.
Na'am.
Ku duba wannan misalin, kaga ba matsala bace ya shiga cikin ta.
Haka ne.
Amma irin wannan lokacin me yake buƙata? Kamar irin maganar Aba Abdullah, yana buƙatar nasiha ne. A lokacin kawai da wannan guguwar kuɗin ta zo mashi, arziki suka ya shigo, kawai sai ya fara tunanin bari ya yi mi, bari ya ƙara aure. Kawai kai tsaye, saboda ya samu kuɗi, ya samu arziki, kawai shi yanzu tunanin shi program na gaba mene ne? Ƙara aure. A lokacin aka ga cewa ya kamata a mashi nasiha, aka mai nasiha, aka nuna mai cewa a'a wane, ya kamata ka maido hankalinka yanzu tare da kai, ka duba ka gani wanda suke tare da kai yanzu, wanda kuka sha wahala tare, matan nan taka da 'ya'yanka, tukuna sun amfanu da arzikin da ka samu ko ba su amfani da shi ba, sun ci ribar amfanin wannan arzikin, ko kuma kana tsammanin kai kaɗai ne kake da haƙƙin ka ci riba wannan arzikin da ka samu, ka ci more shi.
Za ka ci riba.
Kake ce to inda iyalin shi ne kawai matar shi zai sai mata wata kyauta da abin ce, to ya ce ba wannan ba. Abin da yake da kyau yanzu ƴaƴayenka ka tabbatar da cewa ka sa su makarantu wanda suke masu inganci, su samu ilimi, shi ne haƙƙinsu su waɗannan.
Masu kyau.
Ka ƙara inganta cinsu da shansu da rayuwarsu, karatunsu kuma ka ƙara ingantar da shi. Ta yi ma arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dalilinsu ne, kai baka sani ba. Ce ba wai ka guguwar arzikin da ka samu ba ta ingiza ka kaje ka ɗauko wata wadda baka san me zai faruwa ba cikin gidanka. Ya ce yana ganin shi yanzu abokanan shi duk sun ƙara, suna da mata biyu biyu, shi kaza shi bai da. Duk sun samu, shi yanzu wata dama ce yanzu Allah shi ma ya bashi arziki, kenan yana son shi ya ƙara. Ya ce a'a, ka dai aje hankalinka, shawarar ga da muke baka, ka je ka kula da 'ya'yan nan naka, ka ba su, ka sa su makaranta mai kyau, musamman 'ya'ya guda biyu su ne suke karatu. Ka fitar da su daga makaranta wadda take ba a kulawa sosai, ka sa su makaranta ta ƙwarai. Sai gashi bayan shekara 2 da ya dawo, a shi ya yi aiki da shawarar da aka bashi. Shi da kanshi yake godiya kan cewa da dama waɗanda su abokan nashi wanda suka shiga cikin irin wannan hanyar, matsaloli suka shiga da shi na rayuwa, wani ma ya rabu da matar ta farko, wani kuma suna nan tare amma ana ta shan wahala, arziki gaba ɗaya ta barbare.
Na'am.
Amma shi dalilin ya sa 'ya'yan shi arzikin yana nan har yanzu ana cin more shi, kuma 'ya'yan shi in yi suna karatu, shi da bai ma damu da karatun 'ya'yan ba, bai damu su yi karatu ba, amma da aka ba shi shawara cewa karatun 'ya'yanka yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwarka har nan gaba, yanzu sai hankalin shi ya falka cewa lalle lalle yaran nashi a shi ya kamata ya kula da su kulawa ta musamman. Kaga irin wannan nasiha din da dama suna buƙatar ta. Kenan shi musulmi wani lokaci yana shiga cikin matsala da nasiha ce yake buƙata. To kar a yi mishi wannan ruhun nasiha, a ba shi wannan nasiha, a kwatanta mishi ya gani shi da kanshi. Wannan shi ne addini. Amma a ƙyale mutum yana ta cewa a shi zai ƙara, zai ƙara, sai ka ce mai ka ƙara. A lalle abokananka duk sun yi aure, kai ma ƙara. Wani da dama ga su nan ana gani, wani yana cikin yin auren ma tun nan wurin kayan ake kawo amarya tuni arziki ya ƙare, tana zowa ba abin da za su ci, kuma 'ya'yan su su taɓarɓare. Wala Allah in ma 'ya'yan suna makaranta mai kyau, su ma su daina shiga makaranta mai kyau, sun shiga cikin matsala.
Ka kenan wannan mutane suna buƙatar nasiha. Ba wai da mutum ya samu arziki sai ce a shi kenan. Alhali akwai na kusa gare shi wasu suna buƙatar taimako, na ƙasa gare shi da dama suna buƙatar taimako, ya taimaka musu. Wannan shi ne shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam da shi da iyalan gidan shi, kamar da muke gani, wannan ɗaya daga cikin jikokin shi ne masu daraja, yake cewa alaika bin nushi lillahi fi khalqi. Yana da kyau ka zanki yin nasiha ga halittun Allah subhanahu wataala. Duk wanda ka gani na buƙatar nasiha, kai mishi nasiha.
Na'am.
Falan talqahu, Allah subhanahu wataala ba ka haɗuwa da shi. In ji wa? In ji Abu Abdullah yake cewa ba mutum ba zai haɗu da Allah subhanahu wataala bi amalin afdala minhu. Ba za ka iya haɗuwa da Allah subhanahu wataala da fiyayyen aikin da ya fi nasiha ga ɗan uwanka. Ka yi mishi nasiha. Kaga ya ɗauki wata hanya tattalin arzikin shi zai lalace, ka yi mai nasiha ka ce ba haka ya kamata ka yi ba. Ba ƙyale shi za ka yi ba, kana kallo da kaɗan kaɗan arzikin shi na lalacewa. Nasiha za ka mai, ka ce wannan hanyar na ji matsala kaza, na ji matsala kaza ke da kwai, don saboda ya kiyaye arzikin shi, saboda ɗan uwanka ne. Kaga wannan kenan. Sai mu tafi hadisi na gaba kar lokaci ya mamu yadda ya saba.
Na'am.
Shi ma daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa qal man asbaha la yahtam bi umuril muslimin, irin wancan hadisin, bi umuril muslimin falaysa minhum, bai daga cikin musulmi. Manzo Allah ya fitar da shi daga musulmi. Yace wa man sami'a rajulan, wanda duk ya ji wani mutum yana cewa yunadi ya lal muslimin, ya ku musulmi ku taimake ni, ya ku musulmi ku agaza mani, ya ku musulmi.
Na'am.
Duk wanda ya ji mutum yana cewa haka nan, falam yujibhu falaysa bi muslim, kuma bai amsa mishi ba, bai ce gamu ba, me kake buƙata a yi maka, wani irin taimako ya kamata a yi maka, to wannan ba musulmi ba ne. Ka kenan shi yasa musulmi dan uwan musulmi ne, ya kama musulmi a kai ga abin da ake so. Irin wannan ce wasu suka muslim muslim aka kama musulmi. Yanzu ka kenan mutane ya kamata sani ba cikin komai ba ne kuma nan dan musulmi ya ce ku kama mishi, ku kama mishi. In kuwa ku kama mishi yanzu wazifa shi ce, dole shi kuma ya inganta rayuwarku.
Haka ne.
Dole ne. Ba cikin komai ba ne in musulmi ya ce ta yi wani abun cuta ce gare shi, matsala ce gare shi, shi ma wannan mu kiyaye. Na amma wani lokacin mutum zai ce kamar yaro ne ya zo ce a bashi kaza, a bashi kaza misali, za ka kalli cewa wannan abin da yake so a bashi yana da kyau a bashi, in aka bashi zai amfane shi ko matsala ce gare shi. Ta yi kafin shi sanin wannan matsala ce, sai ka ce a'a ba wannan ake baka ba, kaza dai kamata ka amsa, kaza ya kamata ka nema. Saboda mi? Saboda wanda za a ba taimakon matsala ce gare shi idan aka bashi wannan taimakon. To haka ne ya kamata mutane su san cewa shin wanda kuke ce ma ku kama ma musulmi ne, musulmi ne ya samu shugabanci, shin haƙiƙa zai kula da haƙoƙinku? In zai kula a wannan lokacin lalle idan ba ku karɓa kira da ake cewa musulmi musulmi, wannan kuyi kuskure. Kamar yadda ta faru, an ce musulmi musulmi, an kama musulmi, yanzu ina inda yake, shi ku kuka san shi musulmi ne, amma shi bai san ku musulmi ba ne.
Kai ko ai an samu matsala.
Kaga matsala ce. Ya kamata musulmin da ake nufi, musulmin da idan ka taimaka mishi lalle ya san cewa kai musulmi ne, kuma kai gobe idan ka shiga matsala shi ma zai taimaka maka.
Shi ma zai taimaka maka.
Shi ne musulunci. Shi yasa ake son a inganta musulunci, a inganta musulunci. Musulmi ya inganta cewa shi musulmi ne na haƙiƙa. To duk musulmin da ya zama haka nan, to dole ne idan ya kira mu amsa kira. In ba haka nan ba, mu mine ne, mu ba musulmi ba ne. Shi yasa wannan shi ma kamata a lura da shi. Ba komai ba ne ba, ba duk wanda ya sa rigar musulunci ya ce shi musulmi ba a taimaka mishi. Ta yi wani katon arne ne misali, ko ta yi wani ɗan ta'adda ne, ko ta yi wani, mu zo mu kama mishi shikenan sai mu shiga matsala. Wannan ya kamata shi ma mu lura da shi. Hadisi na gaba wanda shi ma ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa wannan hadisi shi ma na da matuƙar muhimmanci.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ku duba ku ji me manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-khalqu iyalullah.
Na'am.
Halitta da muke gani a doron ƙasa Ta mutane da ma wanda ba mutane ba. Alkhalqu Gabaki ɗaya ya ce iyalullah, iyali ne na Allah.
gabaki ɗaya.
Kamar yadda muka san muna da iyali, mutum yana da mata da 'ya'ya da kaza, za ce iyalin shi. To gaba ɗayan duniya ga da muke gani, doron ƙasar nan da muke ganin halittu saman su da saman wanda take rufe da su, wannan gidan, wannan ɗakin na duniya wanda ke tattare da halittu gaba ɗayan shi iyali ne na Allah subhanahu wataala. Sai manzo yake cewa fa ahabbul khalqi ila Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya fi so daga cikin wannan iyalin nashi, wannan mutanen iyalan nan nashi, ahabbul khalqi ila Allah man nafa'a iyalallah.
Masha Allah.
Wanda ya amfani wannan iyalin na Allah. Kenan mu duka nan cikin wannan duniya da muke iyali ne na Allah subhanahu wataala. Wanda ya fi wani cikin mu a wurin Allah, tunda shine shugaban wannan iyalin, shine mahalicin wannan iyalin, shine wanda ya fi amfani ga wani, ga ɗaya daga cikin wannan iyalin na Allah, shine wanda Allah subhanahu wataala ya fi so. In har muna so Allah subhanahu wataala ya so mu, ya fi son mu, wannan shine sharaɗin. Amma tunda mu wani ta ya damu bai damu ba ya ce kai shi ba dole sai Allah subhanahu wataala ya so shi ba. Amma in har muna son mu tsira a wannan duniya ɗin kuma mu tsira lahira, dole sai mun zamo wanda zai zama mai amfani ga iyali na Allah subhanahu wataala. Sannan yake cewa wa adkhala ala ahli baitin sururan.
Na'am.
Ya zama na kuma wannan dai wanda Allah subhanahu wataala ya fi son shi, mai amfani ga iyalin Allah subhanahu wataala, zaka same shi yana sa farin ciki a gida. Duk gidan da ya zo, duk gidan da ya kwankwasa, alkhairi ne zai kai. Zai zo da wani buhun shinkafa ne da ɗan ababen masarufi, kaga ya sa gidan sun shiga cikin farin ciki. Sun rasa abin da za su ci, yau dalilin shi sun samu abin da za su ci. Suna fama da tsoro da tashin hankali, a dalilin shi yanzu ba su jin tsoron komai. Suna fama da matsala kaza, a dalilin shi. To Allah subhanahu wata'ala ya fi son irin wannan mutanen wanda suna sa iyalan Allah cikin farin ciki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala shi ma yana gani a gare shi ya sa shi ya zangi farin ciki. A wannan duniya zai farin ciki, kuma a lahira zai farin ciki, tunda ya zamo mafi soyawar Allah subhanahu wata'ala. Kuma kenan yana da kyau a ce duk inda halitta take ta Allah subhanahu wata'ala, tunda iyali ne na Allah subhanahu wata'ala, iyalin Allah, ka duba iyalin Allah subhanahu wata'ala, dole mu zamo muna kyautata ma iyalin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Shi yasa wasu bukatun mu ma da muke ganin shiru ba mu ganin suna samun karbuwa, saboda ba mu kyautata ma iyalin Allah ne subhanahu wata'ala.
Ta lokaci da ya fara harara mu minti 2.
Minti 2 za mu ƙara karanta hadisi na gaba.
Na'am.
Cikin wannan babi wanda mai littafin Alkafi ya zo da shi, Alkulaini kenan, hadisi na 9 cikin wannan babin na himmantuwa da al'amuran musulmi, yana cewa wannan shi ma hadisi ya zo daga Abi Abdullah alaihi salam fi qaulillahi azza wa jalla, a cikin zancen Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa cikin littafin shi, wa qulu lin-nasi husna.
subhanahu
Wani lokacin mutum zai zo ya kawo maka biyan buƙata, baka da abin da zaka ce mishi, ko nasiha baka iya kai mishi, to amma dai kai mishi magana mai daɗi. Wa qulu lin-nasi husna. Qala, sai Abu Abdullah yake cewa qulu lin-nasi husnan wala taqulu illa khaira. Kar ku gai wani abu in ba alkhairi bane. Duk abin da yake shari ku kubce ma gaya ma dan uwanku mumini wanda ya kawo muku buƙatar shi na son ku taimake shi, to ku kiyaye gaya mashi abin da yake ba alkhairi ba, hatta ta'lamu ma huwa, sai kun tabbatar da cewa menene wannan alkhairin, kuma sannan za ku sanar da za ku gaya mishi. Kar ku gaya mishi abin da ba alkhairi ba. Kun ga kenan hatta kalamanmu, mu'amalanmu dole ta zamo da mu da ɗan uwan musulmi muna yin ta ne yadda zai ji daɗi, za mu samu shi wani nutsuwa da kuma farin ciki ko da zancen mu ne. Ba dole ba ne sai mun iya ɗaukar wani abu mu bashi, kamar yadda wasu daga cikin sahabbai suka kawo kukan suka cewa masu kuɗi sun kwashe lada, komai nasu ne, da an ce su yi taimako za su taimaka, mu kuma mene gare mu ya Rasulullah, ba abin da za manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce daidai da kalama mai daɗi kuma dan musulmi sadaka ce, daidai da ku tsince wani abin da zai iya cutar da musulmi bisa hanya sadaka ce kuka yi. Kaga wannan bai buƙatar sai ka hidda kuɗi.
Haka ne.
Amma ga sadakan nan ko ina, ga taimako nan na ɗan uwanka musulmi. Ana son musulmi ya zama kowane lokaci tunanin shi ɗan uwan musulmi. Kaga kenan ba a kaiwa ga Allah subhanahu wataala ma damar ba a bi aka ɗauko mataki na taimakon 'yan uwa musulmi ba. Ba yiwa mutum ya take 'yan uwan shi musulmi, kamar da ake cewa ba yiwa mutum wani an zo mishi da buƙata, wani za gani masallaci wani ya zo na idan yana sallah ya kare sallah misali, wannan ina son yi mishi magana, ya ce da Allah ina son in sanar da kai wata matsala kaza kaza, bai son ya saurara mishi. Alhali kuma shi a wani lokacin so yake Allah ya saurara mishi. Ka duba gani, sai ake cewa to irin wannan ibadar tana da matsala. Dan uwanka musulmi yana son ka saurare shi, ka ji meye matsalar shi, ba ka saurara mishi, amma so kake kai Allah ya saurara maka. Allah ta'ala ya tsare mu. Insha Allah sai mun dawo kuma.
Na'am. To insha Allah masu kallon mu masu girma, muna fata za ku kasance tare da mu, ma'ana za ku dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, kuma kada ku manta cewa idan muka dawo filin naku ne insha Allah. To alhamdulillah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata idan kuna nan tare da mu, wato kuna gaban akwatin talabishin ɗinku, za ku shigo filin namu domin ba da naku gudunmawa ɗin insha Allah. To kafin dai mu fara jin ku, za mu shiga ba da karatu daga yadda muka tsaya insha Allah. To akan kalla kuna ta karanto mana hadisai, kuna mana sharhi.
Na'am. Na'am.
Kafin masu filin su fara shigowa, na ga za mu iya yi amfani da lokaci ɗin domin ci gaba da karatu ɗin.
Yawa, muna bayani kan kenan mu ƙara maimaitawa, muna bayani kan mutum ya kamata ya zamo. Dan muka ce mutum a nan wurin ba kawai limami ba.
Na'am.
Kenan kowa ya kamata ya zamo dan al'umma, musamman da shi wanda yake imami, jagora na ko'ina ne shi. Jagora na ko'ina ne ya kamata ya zamo dan al'umma.
Na'am.
Kamar da ya zamo na al'umma cikin bahasin da ya gabata, ma'ana yana saurara ma al'umma matsalolinsu, yana bibiyar al'amuransu ba tare da yana shiga cikin abin da bai dace ya shiga ba. Wannan shi ma ya kamata a sani.
Na'am.
Daidai abin da dai ya kamata ya sani na matsaloli yana sane da abin da yake faruwa a inda yake, a kewayen da yake.
Na'am.
To yanzu ya kamata ya zamo kuma ya zamo dan al'umman nan. Ma'ana duk abin da ke gare shi, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na ƙudura, duk abin da Allah ta'ala ya bashi na iko, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan ikon dan al'umma da ke tare da shi. Ma'ana hidima ga al'ummar da yake tare da shi.
Tare.
Saboda wannan ƙudura gaba ɗaya ana son a ga ya yi amfani da ita sosai a cikin taimaka ma 'yan uwan shi. Kuma ƙudurar nan tana da yawa, tunda kamar da muka faɗa, wani lokacin ba shi ne zai fitar daga aljihun shi ba ya taimaka, amma hanya zai zama, wasila zai zama.
Wata hanya zai zamto wasila.
Wani zai zo yana neman aiki misali, zai zo yana neman aiki, sai yana son tattalin arzikin shi kenan ya samu daidaituwa. Yana da matsala, bai da abin da za ya ci. Ka gani shi wannan jagoran limami zai iya tambaya shi wani irin karatu ya yi, wani irin tajirba gare shi, ƙwarewa gare shi, wace irin ƙwarewa ce gare shi. Sai ya yi ƙoƙari ya haɗa shi da wani wanda shi yana da wurin aiki irin wannan. Zai iya nema mishi alfarma a wurin wani wanda shi kuma irin wannan ma'aikatar gare shi. Tunda duk yana da mutanen da suke zauwa. Shi yasa ke cewa musamman limami wanda yana limantar al'umma suna zauwa sallah, akwai mutane kala-kala. Akwai wani kamfani yake jagoranci, akwai wani aiki yake a cikin kamfanin, akwai wani kasuwanci yake, akwai wani ƙwararre ne cikin noma, akwai wani ƙwararre ne cikin harkan yau da kullum haɗa al'umma, yana haɗa suna kasuwanci, shi bai iya ba, amma zai iya samu wanda zai sayi, kamar dillali kenan, zai iya wannan aikin.
Na'am.
Kaga dai ga sunan daban-daban, wani gini ya iya, wani ƙere-ƙere ya iya. Ka gani ga sunan ababe, duk mutane za gani kala-kala suke shigo a cikin masallaci, masu aiki kala-kala, sana'a kala-kala, kowa da abin da shi ya dogara yake samun abin da zai ci ya rayu da shi. Kowa ba wanda za gani da wuya ka samu wanda bai da aiki, wanda kuma ba su da aikin, to in suka matso wajen liman, suka matso wajen wanda yake shugaba, mai gari ne ko kuma wanda ya kama da haka, zai iya haɗa su da wanda su kuma suna da ta ma suna buƙatar mai aiki, suna buƙata, amma waɗanda suke zo musu ba su yarda su ba.
Kaga amma wanda yake zuwa masallaci, wanda yake amintacce musulmi na ƙwarai, wanda yana zuwa sallah, ɗabi'un shi na ƙwarai ne, kuma liman yi mishi hanya ko kuma mai gari ko kuma wani ya mishi hanya, kaga cikin sauƙi zai iya samun wurin aiki, saboda wanda ya mishi hanyar mutum ne na ƙwarai.
Haka ne.
Kuma shi ma ko dan ganin kar ya kunyata wannan limamin, kar ya kunyata wannan wanda ya mishi hanyar samun aiki, ba zai ci amanar aikin da aka bashi ba. Shi yasa liman dole ya zamo aikin shi yana alakantar da mutane, kuma shi kan kanshi yana da abin halin da zai taimaka ya taimaka. Kuma wani lokacin ba wai jira za su yi ba sai wani a zanki azama wasu nauyi, a'a, su kan kansu dole su zamo suna da abin da suke halhaɗawa, suna halhaɗawa lokaci zuwa lokaci, suna taimaka masu buƙata. Wannan shine tsare-tsaren da ya kamata a yi a cikin masallaci. Akwai asusu na musamman wanda yake tafiyar da matsaloli na wanda suke ƙarƙashin wannan masallacin. Banda shi kan kashi masallacin yana da buƙatun shi wanda za a ba sai an ce ma wani ya taimaka ba. Shi yasa in dai masallaci na tafiya yadda ya kamata, bai kamata ma ka gani ana sallah ko an ƙare sallah kaga wani ya tashi ya miƙe yana cewa da Allah a taimaka min, da Allah a agaza mai, da Allah kaza. Bai kai ana samu haka nan ba, saboda masallaci ne yana da tsari da komai da komai. Zaka samu da wuya ka samu wanda zai zo ce yana da buƙatar kaza. In har yana da buƙatar kaza, to dama an sani, ko kuma zai je ya sanar da waɗanda ya kamata ya sanar da su.
To dama an sani.
Su daga nan cikin al'amarin masallaci za a taimaka. To haka ya kamata ya kasance sun gamu cikin junansu, ‘yan uwan juna ne, kamar yadda za mu gani cikin bahasi na gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam abin da ya ƙoƙarin kenan ya haɓaka ‘yan uwantakan nan, wanda za mu gani cikin bahasi na gaba. Amma yanzu da muke muna magana dan mutum ya zama dan al'umma, to wannan shine ma'anar dan al'umma. Ya zama gaba ɗaya rayuwar shi a kowane lokaci aka kira shi aka ce akwai matsala kaza, zai iya tashi, ba zai ce bai da lokaci ba. Duk lokacin da aka tashi aka ce mai malam zo muna da matsala kaza, za a same shi a wurin, zai zo don ya taimaka. To wannan ba ƙaramin taimako yake samu daga wurin Allah subhanahu wataala. Kun shi hadisin da muka karanta, shine ahabbun nasi ila Allah man nafa iyal Allah, wanda duk yi amfani iyalin Allah subhanahu wataala, ya zamo shi ke amfanin iyalin Allah subhanahu wataala, yana sa farin ciki a cikin gidaje, to Allah subhanahu wataala ya fi son shi.
Na'am.
Kuma ko ina ganin ba yiwuwa ne ma ka samu mutum wanda za a ce mishi zo ga soyayyar Allah ya ce ba ya so, sai dai in bai san ba meye soyayyar ta Allah. In mutum ya san me haƙiƙanin soyayya ta Allah, a ce ahabbun nasi ila Allah, ahabbun nasi ila Allah, wanda Allah subhanahu wataala ya fi so shine man nafa'a iyal Allah. Kaga ko dukkan mu ya kamata a ce muna ƙoƙari mu yi sa'ayi mu kai ga wannan soyayyar ta Allah subhanahu wataala. Ƙari akan wannan hadisi wanda muka karanta ɗazu, a nan ma Abu Ja'far yana faɗa yake cewa qala fi qaulillahi azza wa jalla, cikin wannan hadisi din muna nan dai cikin Kitabul Iman wal Kufr, cikin littafi na Al-Kulaini, juz'i na 2, shafi na 165.
Na'am.
Za mu ƙara karanta wannan hadisin inda yake cewa qulu lin-nasi husna, ku ce ma mutane, ku faɗa ma mutane abin da yake mai kyau.
Na'am. Na'am.
Qala qulu lin-nasi ahsana ma tuhibbun. Ka duba kenan mafi kyawun kalaman da muka fi so, mu muna son a faɗa mu irinsu, to mu faɗa ma 'yan uwanmu mafi kyawu. Mu duba duk cikin kalamai zattuntuka wanda suke masu daɗi, to mafi kyawansu su ya kamata mu faɗa ma ɗan uwanmu musulmi.
Malam, kamar muna da saƙo a ta WhatsApp haka, bara mu karanta.
Mana saƙo, to bismillah.
Ya ce salam, muna gaida malam tare da mai gabatarwa, da fatan Allah ya ƙara mana son annabi da iyalan gidansa da koyi da su, a tashi lafiya, daga Abdullah. To Malam Abdullah, muna godiya, na saka da alkhairi, mun karanta saƙonku. Na'am.
Na'am. Kenan mu faɗa ma mutane, mu faɗa ma mutane abin da mu muka fi son a faɗa mu. Ahsana ma tuhibbun an yuqala fikum. Mu gaya ma mutane abin da mu muka fi so. Kaga a cikin zantuttuka ma ya kamata mu zaɓo, kamar yadda har a cikin dukiya ma abin da muke so Ba sai abin da ba mu so ba
sannan za mu
za mu ɗauko mu ce a bawa ne, a taimaka ma ne. A'a, abin da mu ma muke so, ta yadda mu ma idan muka shiga cikin irin wannan matsalai, kar Allah ya sa haka misali, to kaga muna buƙatar a taimaka mu da abin da ake son, ba wai abin da ya riga ya lalace ko ya ɓace ba a bamu. Ba mu son a bamu haka nan, muna son a bamu abu na ƙwarai, to mu ma mu ba da abu na ƙwarai. Haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa rayuwa ɗin. Yana son hatta zantuttuka, kalamai wannan mu yi ma 'yan uwanmu wanda muka fi so a faɗa mamu. Hadisi na gaba wanda zai zama ta yau hadisi na ƙarshe kenan cikin wannan babi ɗin, shi ma daga Abu Abdullah alaihi salam, qala fi qawlillah, a cikin zancen Allah da yake cewa wa ja'alani mubarakan aina ma kunt. Fadar Annabi Isa kenan inda ya faɗa musamman cikin suratul Maryam da yake cewa wa ja'alani mubarakan aina ma kunt. Allah subhanahu wataala ya sanya ni mai albarka ne duk inda nake. Me ma'anar wannan? Abu Abdullah yake cewa qala nafa'an.
Na'am.
Yani mubarakan aina ma kunt, nafa'an, mai taimakawa mutane, mai amfani ga mutane, wanda kenan duk abin da ya ga cewa zai amfani al'umma shi yake yi, shi ne mubarakan aina ma kunt. Ba wai da mutane suke ɗaukar shi ba kenan mubarakan aina ma kuntu, kawai a same shi misali ana girmama shi, ana ƙaddara shi, kenan ya samu mukami, shi shugaba ne shi, amma kuma bai aiwatar da shugabanci. In an ce shugaba ne, in ka ce ma shugaba ne, to ka sani shugaba wanda yake taimakawa mutane, wanda shi yana iya ya tsotse duk ƙarfin jikin shi domin ya taimaka ma wasu. Ya yarda duk ƙudurar da ke gare shi a kowane lokaci in tana iya tsotsewa ta ziganye wajen taimaka ma 'yan uwan shi, shi zai haka nan. Shi ne mubarak.
Watan shugaba mai hidimtawa mutane.
Mai hidimtawa. Kai wani lokacin ko da ba zai ci ba, in dai zai ba wani ya ci ya ƙoshi, to shi hankalin shi kwance yake. Shi ne mubarak. Yani a wurin Allah wannan shi ne mai albarka. Kamar yadda muka gani a cikin wancan hadisin, za gani duk kusan iri abu ɗaya ne, ibarat ɗin suka bambanta. Wanda yake hidimta ma iyalin Allah subhanahu wataala, kaga Allah subhanahu wataala me yace? Shi ne ya zama amfani, shi ya fi so.
Shi ne wanda ya fi soyayya,
To irin shi ne albarka. In dai muna son mu same ta albarka ta rayuwa, sai mun zamo muna taimaka ma 'yan uwanmu, taimako mu zamo har su kan san cewa mu masu amfani ne a cikinsu. Ka zama mai amfani ga al'ummarka, ka zama mai amfani ga ɗaiɗaikun mutane duk da suke tare da kai. Wannan shi ne ka zama mai albarka. Shi yasa ya kake ganin duk wata uwa tana fatan Allah subhanahu wataala ya bata ɗan da yana da arzikin da zai ta cewa za ta ce Allah ta cewa ya taimaka mutane, ya gina rijiyoyi kuri kaza, ya taimaka wajen noma masu fama da matsalar kaza, abinci da suka rasa wuri kaza ya taimaka, wani wuri sun rasa ruwa ya taimaka musu, wani wuri sun rasa abinci ya taimaka, wani wuri sun rasa kulawa da rashin lafiya ya taimaka domin a samu lafiya, wani wuri sun shiga cikin matsala kaza ya taimaka musu.
ya taimaka
Za ka samu cewa wannan uwa tana alfahari, in dai uwa ce ta gari tana alfahari da irin wannan ɗaɗin. Saboda kenan musulunci abin da yake so tattare da mu shine ya ga dukkanin mun zama masu albarka, duka kowa ya zama mai albarka. Shi yasa a wannan ginin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauko wannan tafiya ta ganin ya inganta tattalin arziki na wannan al'umma ɗin bayan kafuwa ta daular musulunci, ya zamo yana so musulmi su zama masu albarka ne ya junansu. Albarkar ne ita ce kuma wannan amfani ga al'ummarsu ya junansu.
wa juna.
In san cewa kana da amfani gare ni, kai ma ka san cewa ina da amfani gare ka. Ba lokaci muna tare ba, amma da wata matsala ta zo kawai sai kowa ya nan, kowa ya nan. Kaga wannan ba yan uwantaka ba ce, kuma ba yawwa.
Watan kaina kawai na ka sani.
Kaga wannan ba addini ba ne, kuma ba hakan ba zai taimaka mu ba cikin matsalolin rayuwar mu na yau da kullum, ba zai taimaka mu ba. Kullum rayuwar mu za ta zanki taɓarɓarewa, tana lalacewa. Shi yasa maƙiyi, kamar da muka ambata, ko ɗan ƙarami ne ko rauni gare shi, bai kai bai kawo ba, Idan ya shigo cikin mu zai tarwatsa mu. Amma idan da za a ce mun haɗa kanmu, kowa yana ganin ɗan uwan shi yana da amfani gare shi, ba zai yarda a taɓa shi ba. Ba zai yarda ba. Zai ji wanka mai amfani gare ni, dan me zan bari a taɓa shi? Dan me zan bari a taɓa rayuwar shi? Shi yasa muka samu cewa musulmi wanda suke sun haɗa kansu, sun san kowa yana da amfani ya junansu, sun san kowa yana da albarka ya junansu, za ga cewa ko wata matsala take shirin taho musu, sun san za su ɗauki mataki a kanta. Kuma Allah subhanahu wataala ya fi taimaka musu saboda sun haɗa kansu. Wasu 'yan ta'adda, wasu masu ƙoƙarin su zo su saci 'ya'yayensu su gudu da su, ba za su iya shigowa wurin ba.
Gaskiya ne.
Saboda suna ɗaukan matakai, saboda sun haɗa kansu. Duk matsala idan ta zo suna iya sanar da juna su ce to a kiyaye, saboda kowa shi yake idan matsala ta zo kamar wurin shi ta zo. Kamar yanzu in ƙara ba da misali, abin da ya zanki faruwa ko kwanaki ya faru.
Sannan da lokacin namu saura minti 2.
Wanda lokaci sauran minti kaɗan, to mu karkare da wanga misalin.
Na'am.
Misalin da ya zo shine za ka an samu an yi wasu mutane ta yanzu insha Allah na san an warware wannan matsalai, wanda za su sallamo gidan mutum, da sun yi sallama ai dai mutum ya amsa, wasu tun nan wurin za su kama kurwar shi ko su kama abin gaɗin shi, sai ga mutum ya faɗi yana kaka yana karko kuma yana aman jini, shikenan sai mutuwa.
Na'am.
Ko kuma wani a'a sai sun nemi ya ba su ruwa, suna yana ɗaukar ruwa yana badawa, shikenan ya shiga cikin matsala. Mata ne suka zanki yawa gida, suna gidaje gidaje suna irin wannan, suka zanki kashe mutane.
Wai kuma su ma musulmi ne.
Kuma su ma musulmi ne, ba su wuce musulmi ne da ka ambata ka ce musulmi. So kuma da sunan musulunci ma suke son su cuta ƴan uwansu musulmi, tunda sallama za su yi musu irin ta musulunci. Amma kaga irin wannan matsalar da ta bijiro, sai na ji wasu dandanan suke faɗa cewa ya kamata mazaje su yi ƙoƙari su sanar a masallaci idan suka zo. Kaga dandanan wagga matsala ina za a warware ta dandanan? Aka ce a sanar a masallaci cewa akwai matsala kaza matsala kaza, kowa ya faɗa ma iyalin shi. Duk lokacin da suka ji wasu mata wanda ba su yarda su sun zo sun sallama sun ce a ba su ruwa ko kuma suna son su kewaya, irin taimakon dai da aka saba gidajen Hausa za gani suna da wannan taimakon. To ta wannan hanyar taimakon suke bi suna neman su kashe 'ya'yan mutane ko kuma iyalin mutane. To saboda haka kenan mu sani cewa duka matsalolinmu idan dai za mu zama wuri guda, wannan masallacin kamar yadda muka faɗa, irin masallacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana haɗa mu, to matsalolinmu duk girman su za ka same su ba wani girma gare su ba. Duk wata matsala gare mu ta tattalin arziki ko ta kwanciyar hankali, aminci, za ka samu a cikin masallaci za a warware ta bi idnillahi ta'ala.
Na'am.
To sai kuma gobe kenan insha Allah idan Allah ya ta'ala ya kai mu.
To insha Allah. To insha Allah kai mu, Allah ya ba da lada.
To malam.
To insha Allah jama'a masu kallon masu girma da daraja, a nan ne muka kawo shi ƙarshen wannan zama namu na yau. Muna fatan za ku tara da mu ko za ku kasance da mu insha Allahu a gobe. A madadin shi babban malamin namu ko na ce babban bako, wata Sheikh Muhammad Ibrahim Awal, da ni wanda nake jagorantar shiri din, watan Yahya Yusuf Saminaka, nan ne muke muku ban kwana tare da fatan sake kasancewa da ku a gobe ko na ce a zaman mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.